Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To kamar yacce kuke kallo, wannan shi ne magani na ƙarin baya ga wadda take so bayanta ya ciko ko wacce take da ƙarancin baya. To duk matar da ta kasance tana so bayanta ya ciko, ƙugunta ya tsaya yai yadda ake so. Domin akwai mata da yawa wanda za ka ga suna shan wasu ƙwayoyi waɗanda suna cutar da lafiya. To wanda yake so ya haɗa magani na gargajiya mai inganci na maganin cikowar baya, to wannan yana da ƙarfi matuƙa sosai. Domin akwai mata da yawa sukan yin amfani da wasu ƙwayoyi wanda ba su dace ba, wanda kuma hakan yana cutar da lafiya sosai. To wannan magani ne muka zo dai mu kawo muku shi, wannan na ɓangaren baya ne ga duk matan da suke so bayansu ya ciko ya tsaya yacce suke so. To bi'iznillahi wannan haɗi shi ake yi. Amma kar ku manta, idan wannan shi ne farkon zuwanku wannan gida mai albarka, ina buƙatar ku danna min liking a jikin wannan bidiyo, sannan ku yi share ga ‘yan uwa, abokai su amfana da wannan fa'idodi da muke kawowa. A sani wannan fa'idodi da muke kawowa muna kawo su ne domin ilmantarwa, domin kuma ga duk wanda yake da matsala ta wannan a fannin magani ya ɗauka ya yi amfani da ita, musamman ma ɓangaren ma'aurata. Ga duk matar da take so ta yi wannan domin ta burge maigidanta, ma'ana domin ta burge mijinta, ko don ya kasance shi ya fi son haka, domin mutane kala-kala ne, wani namijin duk bai damu da irin wannan ba. To amma wani namijin irin wannan ɗin yake da buƙata. To wannan dalili ne ya sa muke kawo irin wannan fa'idodi. Domin duk wani abu da ya kasance yana da amfani, to lallai to za ka ga mutane sukan buƙatarsa, domin buƙata buƙata ce, wani hakan yake buƙata. To yadda ake haɗa wannan magani za mu yi muku bayaninsa. Da farko abin da ake, ana samo ganyen tumfafiya. Ganyen tumfafiya za a samo guda bakwai. Idan an samu ganyen tumfafiya guda bakwai za a dake shi, idan an dake shi a yi garinsa, idan an dake garinsa, to abin da ake da buƙata sai a sami ruwan ɗumi kamar rabin kofi ko kuma ƙasa ma da rabin kofi, ɗan mitsitsi, sai a kwaɓa, amma ba duka ba, za a ɗan ɗebi wannan magani kamar cokali ɗaya ko cokali biyu, daidai gwargwadon dai yadda ake so bayan ya kasance. Sai a ɗan samu sai a kwaɓa, sai mace ta samu ta shafe bayanta da shi da daddare, kamar in za ta kwanta da daddare. To da safe sai a wanke, sai ta je ta wanke. To dama kuma akwai haɗi da za ta haɗa, za ta samo riɗi, ma'ana kantu, za ta samo ɗanyar gyaɗa, sai a dake su. Idan an dake su sai a dinga tafasawa da zuma ko sukari, mace tana sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. To wannan haɗi shi za a dinga yin sa tsawon kwana 7. Shi kuma wannan ganyen tumfafiya da aka ce a samo shi, sau ɗaya ake shafe baya da shi, ake shafa wajen mazaunai da shi kenan lokacin da za a kwanta. To haka za a yi kamar da daddare haka. To wannan haɗi shi ake yin sa tsawon sati guda. Shi na ganyen tumfafiyar a sani shi ba sha aka ce a yi ba, shafawa aka ce a yi. Yawwa, to wannan haɗi shi ake yin sa. Duk matar da ta yi haka za ta gamsu da wannan haɗi bi'iznillahi. To ‘yan uwa, domin ƙarin bayani ko neman wasu magunguna na wannan cibiya tamu mai albarka, za ku iya kiran mu a lambar waya 081 20 44 72 96. To ‘yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.